Ki bar damuwa, komai nisa zan dawo, amma ki sani amanar ki ba za na ci ta ba. Gaskiyar lamari, za ka tafi ba da son raina ba, kuma ka sani in babu kai duniyar ba za ta zauni ba. Jama'a, assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na sharhi da ma'anoni daga nan tashar AMD TV Hausa. Tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD. Waƙar da za mu kawo muku sharhi da ma'anoninta a yau ita ce waƙar Kibar Damuwa ta mawaƙi Abdul Diwan, wadda Hamza Yahaya da Maryam Ebiola suka kasance a cikin waƙar. Jininmu ɗaya, idan an tsaga naki za a ganawa. Ke dai ki riƙe soyayyarki a zuciya kuma ki adana. Kada ki sauya tunani duk tsawon lokaci, kin ji tawa? Don Allah ki riƙe amanar soyayyata da gaskiya. Zo ya ki taho, don Allah ki share hawaye ki daina kuka. Wayyo wayyo, kar ka tafi, rabo da kai ba za na iya ba. Kawai go ka kalli idanuna, kullum ƙwalla a ciki suke zuba. Kai kanka ka sani, zama da wani san ban saba ba. Jigo na rayuwata, idan har babu kai san babu rayuwa. Sai dai na rasa rayuwata a sanadin babu mai kulawa da ni. Bayan gabatar da emotion na soyayya da kuma yanayi na damuwa yayin da take jin matsananciyar damuwa saboda zai tafi, ta biyo shi ta riƙe jaka, sai ya buɗe baki sai ya ce, "Ki daina damuwa, Allah mun riƙe da ni da ke. Mai gaskiya a gun Allah ko a ranar kiyama zai shallake. Ki tsarkake zuciyarki ta zama fes-fes san baniya da ki daure, kada hakan ya sa ki canza daga yadda kike. Ki share hawaye, don Allah ki mini dariya." Sai ta yi murmushi kana ta ce, "Komai ka ce da ni ka san bana ce maka a'a, a'a, sai dai in ta addu'a in ce Allah ya bada sa'a. Na san ba za ka saba ba domin kuwa kana da ɗa'a, kuma na san za ka dawo gare ni komai daren daɗewa. Ga zobe na, ka sa hannunka ka kula da shi." Wannan su ne kalaman cikin waƙar Kibar Damuwa ta mawaƙi Abdul Diwan tare da Hamza Yahaya da kuma jaruma Maryam Ebiola. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa domin kasancewa da shirin sharhi da ma'anonin waƙoƙin soyayya na Hausa tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD daga nan tashar AMD TV Hausa, abar alfaharin.